Yau Talata 20 ga watan Yunin shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Maryam da kanun labarai.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi wasu sauye-sauye a hukumomin tsaron ƙasar a jiya Litinin, inda ya sauke manyan hafsoshin sojan ƙasar da sufeto janar ɗin 'yan sanda ƙasa da wata guda bayan karɓar ragaman mulkin Najeriya. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya faɗi cewa Amurka da China na da alhakin kula da dangantakar da ke tsakaninsu a cikin mutunci. Babu wata tattaunawa da ake yi a kan shigar da Ukraine ƙungiyar NATO a taron kolin da za a yi a watan Yuli mai zuwa a ƙasar Lithuania, a cewar shugaban NATO Jens Stoltenberg.
Kanun labaran kenan. Kamar yadda kuka je a cikin kanun labaran, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi wa dukkan hafsoshin tsaron ƙasar ritaya, sannan ya naɗa sababbi.
Kai da kake jagoranci, dole ne ka zo da wani abu muhimmi da za ka yi wanda ya bambanta da na da. To kuma wannan abubuwan za ka yi ne bisa sani, bisa kwarewa aiki.
Haka zalika za ku ji wato takaitattun tarihin sabbin manyan hafsoshin tsaron ƙasar na Najeriya da aka daɗa su. Sannan kamar kowace safiyar Talata, yau ma muna tafi da shirin Tsaka Mai Wuya na Aliyu Mustapha Sakkwato. Amma yanzu sai a gyara zama a sha kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi wasu sauye-sauye a hukumomin tsaron ƙasar a jiya Litinin, inda ya sauke manyan hafsoshin sojan ƙasar da sufeto janar ɗin 'yan sanda ƙasa da wata guda bayan karɓar ragaman mulkin Najeriya. Tinubu, wanda aka rantsa a ranar 29 ga watan Mayu, batun tsaro na daga cikin manyan abubuwan da ya sa a gaba. Ya kuma yi alkawarin kawo sauyi a fannin, ciki har da ɗaukar ƙarin sojoji da 'yan sanda aiki, tare da ƙara musu albashi da kuma samar masa kayan aiki mafi inganci. Sojojin Najeriya sun daɗe suna yaƙi da 'yan ta'adda masu kaifin kishin addinin Islama a yankin Arewa maso gabashin Najeriya da kuma 'yan bindiga masu satar mutane don neman kuɗin fansa a yankin arewa maso yammacin ƙasar, yayin da rashin tsaro ya bazu a yawancin sassan ƙasar. Ba sabon abu ba ne sabon shugaban ƙasa a Najeriya ya yi wa jami'an tsaro ritaya da wuri idan ya kama aiki, kamar dai yadda Tinubu ya yi a jiya Litinin. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya faɗi cewa Amurka da China na da alhakin kula da dangantakar da ke tsakaninsu a mutunce. Kuma ya faɗa wa shugabannin China a yayin taron da suka yi a birnin Beijing cewa ganawar ido da ido ita ce hanya mafi a'ala don tabbatar da cewa saɓanin ra'ayi bai kawo rikici ba. Da yake magana da manema labarai a birnin Beijing, Blinken ya ce ya yi kyakkyawar tattaunawa mai ma'ana a jiya Litinin da shugaban China Xi Jinping da kuma babban jami'in diflomasiyyar China Wang Yi. A nasa ɓangaren, Xi ya ce ya gamsu da tattaunawar da suka yi. Yayin da ɓangarorin biyu suka amince kan buƙatar daidaita ƙofar kyautata hulɗa, sai dai Blinken ba zai dawo Washington da wata yarjejeniya daga ɓangaren China ba ta buɗe hanyoyin hulɗar soja. Babu wata tattaunawa da ake yi a kan shigar da Ukraine ƙungiyar tsaron NATO a taron kolin da za a yi a watan Yuli mai zuwa a birnin Vilnius da ke ƙasar Lithuania, a cewar shugaban NATO Jens Stoltenberg a yayin wani taron manema labarai a birnin Berlin. Stoltenberg ya ce ba za a ba Ukraine gayyatar shiga ƙungiyar ba a hukumace, amma za a yi tattaunawa sosai a yayin taron na watan Yuli game da yadda za a sa Ukraine ta kusanci ƙungiyar ta NATO. Ya ce abin da taron zai fi mayar da hankali a kai shine yadda za a taimaka wa Ukraine wajen samun nasarar kare kanta daga Rasha. Ya kuma kara da cewa in dai Ukraine bata yi nasara ba, babu wani abu da za a tattauna dangane da batun shigar da ita ƙungiyar.
An jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Amma kafin nan, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da ritayin dukkan manyan hafsoshin tsaron ƙasar da Sufeto Janar 'yan sanda da masu ba da shawara akan tsaro da babban kwantarola na hukumar kwastam, tare da maye gurbin sunan take. Daga birnin Abuja ga rahoton wakilinmu Umar Faruk Musa.
A jerin waɗanda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya naɗa a sababbin mukamai na hafsoshin tsaro da masu ba da shawara, har da Malam Nuhu Ribadu da aka baiwa mai ba shugaban ƙasa shawara akan sha'anin tsaro, da kuma Manjo Janar CG Musa, wanda shine shugaban hafsoshin tsaro, da Manjo General Lagbaja, shugaban ɓangaren soji na Najeriya. A jerin waɗanda kuma za su taimaka wurin gudanar da wannan aiki har da wanda aka baiwa mukamin riko na shugaban 'yan sanda na Najeriya, wato DIG Kayode Egbetokun, da shugaban ɓangaren tsaro na jami'an tsaro na ƙasa, wato Manjo General Epa Undiandeye, da sauran masu mukamai daban-daban na ɓangaren soji, wanda dukkan su dai sababbi ne kuma wanda ake ganin cewa suna da kwarewa saboda sun daɗe riƙe da waɗansu mukamai na kusa ga shugabannin tsaron da aka sauke a yanzu. Haka kuma shugaba Bola Ahmed Tinubu ya baiwa Adeniyi Bashir Adewale a matsayin mukaddashin shugaban kwasta na Najeriya, wanda aka ce shi ma kamar Safeto Janar 'yan sanda na Najeriya na riko, za su riƙe waɗannan mukaman ne a matsayin riko har lokacin da aka naɗa wanda za su riƙe mukaman na dindindin bisa ga da akari da dokokin da Najeriya ta shimfiɗa. Wato sai dai majalisar ƙasa ta ba da amincewarta akan dukkan waɗannan naɗe-naɗen. Akan wannan naɗe-naɗe da kuma garan bawa da ake fatar za a yi wa ɓangaren tsaro na Najeriya domin yaƙi da ta'addanci, na tuntuɓi Brigadier General Usman Sani Kuka Sheka, tsohon daraktan yaɗa labarai na ɓangaren soja na Najeriya, domin in ji ko me zai ce dangane da wannan naɗi da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi, inda yake cewa.
Dukkansu sojoji, tun daga wanda aka zaba ko kuma aka nada hafsan hafsoshi na sojojin Najeriya, wato Chief of Defense Staff, kama hafsan hafsoshin sojojin ƙasa da na ruwa da na sama, da kuma shugaban sashen leƙen asiri na sojoji, wato Chief of Defense Intelligence, mutane ne da san su kuma an yi aiki da su, kuma ina yin kiyasin cewar za su yi aiki ba don komai ba, za ma su ɗora. Yanzu misali kamar shi wanda aka ba hafsan hafsoshi na Najeriya, a kusan sau biyu sai da suka zauna suka yi gudanar da yaƙi da ta'addanci, wato theater commander misali. Kaga Janar Irabor ya yi, daga can aka ɗauko shi, haka ma Janar Yahaya daga can aka ɗauko shi, sannan kuma ga shi Janar Musa shi ma ya taɓa yi kafin ya zama babban kwamandan sojoji na ƙasa, wato infantry. Ana la'akari da wasu abubuwa na cancanta da dai makamantansu. To hata kan shi hafsan sojoji na ƙasa, shi kan shi ya yi kwamanda runduna ta 82, ya yi ta ɗaya, sannan kuma shi ke kula da huskar duk wasu ayyuka na yaƙi da ta'addanci da sauransu na sojan ƙasa.
Yanzu kamar menene kake ganin za su yi da ya bambanta da sauran na baya, tunda duk sun yi aiki da kusan hafsoshi daban-daban wanda suka gabata?
A yanzu ba za ka iya cewa ba don komai ba, ka san akwai wani abu da ake faɗi a turanci, wato command is a style, wato kai da kake jagoranci dole ne ka zo da wani abu muhimmi da za ka yi wanda ya bambanta da na da. To kuma wannan abubuwan za ka yi ne bisa sani, bisa kwarewa aiki, da kuma wasu abubuwa da za a baka, misali kayan aiki da kuma umarni da dai makamantansu.
Umar Faruk Musa, Amurka, a Abuja, Najeriya.
Da Umar Faruk Musa da wannan rahoton. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Sannan kuma za a iya sauraren shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da Twitter da ma Instagram. Yanzu ko ga Maryam da ci gaban labaran duniya.
A jiya Litinin ƙasashen duniya sun yi alkawarin ba da dala biliyan 1.5 domin magance babban matsalar jin kai da Sudan ke fuskanta, yayin da aka samu ɗan tsagaita wuta a faɗan da ake gwabza tsakanin dakaran manyan janar-janar ɗan ƙasar biyu, sakamakon wata yarjejeniya da aka cimma ba tare da lalubo hanyar warware rikicin ba a siyasance. A wurin taron, sakataren janar ɗin Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya faɗi cewa yadda Sudan ta fada cikin yanayin kashe-kashe cikin sauri ba a taɓa ganin irin hakan ba. Ya ƙara da cewa idan ba tare da babban taimako daga ƙasashe ba, Sudan za ta iya zama ƙasar da babu doka da oda, abin da zai iya haifar da rashin tsaro a faɗin yankin. Tun bayan barkewar fada tsakanin sojojin Sudan da dakarun rundunar RSF a ranar 15 ga watan Afrilu, an kashe dubban farar hula, wasu kuma da yawa sun jakata, yayin da mutane miliyan 2.1 suka tserewa faɗan. Kusan 'yan ƙasar rabin miliyan suka tsallaka zuwa ƙasashe makwabta.
Gwamnatin ƙasar Somaliya ta ce sojojin rundunar SNA ta Somaliya sun kashe mayaƙan Al-Shabab 43, ciki har da manyan kwamandoji guda biyu, a wani hari ta sama da sojojin suka kai a ƙarshen makon jiya a wani wuri mai tazarar kilomita kimanin 14 daga gundumar Jamame da ke yankin Lower Juba. Harin da aka kai ta sama ya yi nasarar kawar da manyan shugabannin ƙungiyar Al-Shabab Adan Abdulrahman Adan da Idris Abdulrahman Nur, wanda ɗan asalin ƙasar Kenya ne. Haka kuma jimlar mayaƙan Al-Shabab 43 aka kashe, a cewar kamfanin dillancin labaran Somaliya na Sonna a jiya Litinin. Kafar yada labaran ta Sonna ta ce harin, wanda dakaran haɗin gwiwar Somaliya suka kai, ya auku ne a ranar Juma'a a yayin da 'yan bindiga da kwamandojinsu suka tattara domin kitsa kai hare-hare a kan sojojin gwamnati a sansanin soja na Barsanguni, inda rundunar sojojin Somaliya take. Sai dai sanarwar da aka fidda a kan harin ba ta fayyace abokan hulɗar na ƙetare da suka kai harin ta sama ba. Amma a lokuta da yawa jiragen sama marasa matuki na rundunar sojan Amurka a Afirka sun sha kai hare-hare kan wuraren mayaƙan na Somaliya.
A gaida Maryam Dauda da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla. Biyo bayan naɗin da shugaba Tinubu ya yi wa sabbin manyan hafsoshin tsaron Najeriya, wakilin Hassan Maina Kaina ya duba mana takaitaccen tarihinsu na shugabannin rundunonin sojin, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
To yanzu mun ƙara ƙarfin sojojin da ke wurin, units da ke wurin duk an ƙara musu abubuwan aiki.
Sabon babban hafsan hafsoshin rundunonin sojan Najeriya kenan, Major General Christopher Gwabin Musa. A wata hira da na yi da shi lokacin da yake kwamandan rundunar yaƙi da Boko Haram ta Operation Lafiya Dole. Janar CG Musa, wanda ɗan asalin yankin ƙaramar hukumar Zangon Kataf a jihar Kaduna. An haife shi a birnin Sokoto a shekarar 1967. Dan kwas na 38 wanda ya kammala makarantar horas da hafsoshin soja ta NDA a shekarar 1991. Sabon jagoran rundunonin sojan Najeriya, wanda ya halarci kwasa-kwasai a ciki da wajen Najeriya irin su China da Amurka, ya riƙe mukamai da dama a gidan soji. Ya kuma yi aiki a ƙarƙashin rundunar Majalisar Ɗinkin Duniya. General CG Musa, wanda ya sami lambobin girma daban-daban har sama da 23, ya taka rawa sosai a matsayin kwamanda a rundunar yaƙi da Boko Haram. Ga ma kaɗan daga cikin irin tattaunawa da na yi da shi a lokacin da yake fagen daga.
Muna mun tabbatar wa mutane kar su damu, komin yanzu jirage muna da su yanzu suna kallo ko kowane lokaci. Sojojin ma an ƙara musu mutane, an ƙara musu mukaman aiki. In Allah ya so za a samu.
Ranka ya kamar hanyar Damaturu nan, wasu na cewar lalle za a yi yan Boko Haram ɗin nan suna kusa kusa da hanya, ba ne suke ba. Me zai hana ku bi su inda suke din ku gama da su ne?
Su yadda suke, ka gane yadda muka yi magana, suna cikin jeji ne suna ɓoye-ɓoye. Yadda ma suke yanzu, yawancin suna cikin ƙauyukan inda mutane suke zama. In za su wani abu ne sai su fito su shiga mota su zo. To in 'yan ƙauyukan su ma suka ce to yau mu ma ba mu son ku, wannan abun zai ƙare. So ba abun da sojoji ne kawai za su yi ba.
Kafin dai naɗin nasa, shine kwamandan rundunar soji masu yaƙi na gaba da gaba, wato infantry na Najeriya. Major General Taoreed Abiodun Lagbaja shine sabon babban hafsan hafsoshin sojojin ƙasa wanda zai canji Laftanar General Faruk Yahaya. An haifi Major General T.A. Lagbaja a ƙaramar hukumar Ilopu Irepodun da ke jihar Osun a shekarar 1968. Janar Lagbaja ya kammala makarantar hafsoshin soja ta NDA a shekarar 1992, ya kuma halarci kwalejin horar da dabarun yaƙi ta Amurka baya ga kwasa-kwasai da dama da ya yi a cikin gida Najeriya da ma ƙasashen Afirka. Ya kuma sami horon yaƙi a sama, a kan tudu da kuma a cikin ruwa. Ya riƙe mukamai da dama a gidan soji. A mukami na bayanan da ya riƙe shi ne babban kwamandan runduna ta ɗaya na sojin Najeriya mai kwata a birnin Kaduna, inda ya taka rawa sosai wurin yaƙi da 'yan bindiga, kamar yadda tsohon kwamishinan tsaro na jihar Kaduna Samuel Aruwan ke shaida min.
Shi Lagbaja gwarzo ne, a soja ne wadda ba matsoraci ba ne, soja ne wadda shi da kanshi yake jagoranci a filin daga, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Akwai ba ta kashi daban-daban da 'yan ta'adda shi ke jagorantar wannan gwagwarmaya ɗin wadda aka yi.
Samuel Aruwan.
Air Vice Marshal Hassan Bala Abubakar shine sabon babban hafsan hafsoshin sojojin saman Najeriya. Dan asalin yankin karamar hukumar Shanono a jihar Kano, an haife shi a shekarar 1970. Ya kammala makarantar horar da soji ta Najeriya wato NDA a shekarar 1992. Air Vice Marshal Abubakar, wanda matukin jirgin sama ne, shi kuma ya halarci makarantar horar da dabarun yaƙi ta ƙasar Masar, ya kuma taɓa riƙe kwamandan matuƙa jirgin sama na fadar shugaban ƙasa. Kafin da naɗin nasa, shine babban hafsa mai kula da inganci da aikace-aikace a hedikwatar sojojin saman Najeriya. Sannan sai Rear Admiral Emmanuel Ogalla, wanda shine sabon babban hafsan hafsoshin rundunar sojojin ruwan Najeriya. Admiral Ogalla, wanda ɗan asalin jihar Enugu, matuƙin jirgin yaƙi ne na ruwa. Ɗan kwas na 39, ya kuma riƙe mukamai daban-daban kafin naɗin da aka yi masa a jiya. Mai na Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
To yanzu ne an fara ɗanɗana gishirin wannan sabuwar gwamnati ta Najeriya da ke ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu. Amma duk da haka dole a tambaya me ya bambanta ta da gwamnatin da ta gabata ta Buhari, duk da dai jam'iyyar su guda ɗaya ne. Sannan kuma za a yi hasashen watakila mutanen da suka gabata a gwamnatin Buhari za su iya sake bullowa a cikin wannan gwamnatin ta Tinubu. Sannan kuma za mu duba mataki da kuma tasirin mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shettima da aka je shi kwanakin yana neman gafarar mutanen Najeriya kan wasu maganganun shi. Wannan suna cikin abubuwan da za ku ji mun taɓa a ci gaba da nazarin wannan sabuwar gwamnatin da wata ta gabata. Ba tare da ɓata lokaci ba, Ibrahim sake maida ku ga Nasiru Adamu El-Hikaya da kuma bakinsa.
Mun yi zagaye na farko na wannan shiri na Tsaka Mai Wuya, inda muke tattauna da muhimman mutane waɗanda duka sun wakilci siyasar Najeriya. Duk wanda ya san yake kallon su yake jin su ya san ba za a yi jayayya da ni bai na faɗi haka. Sannan yanzu za mu shiga ɓangare na ƙarshe kan mulkin shugaba zaɓaɓɓen shugaba Bola Tinubu. Sunana Nasiru Adamu El-Hikaya. Injiniya Buba Galadima, faɗa mana da gogewar Tinubu da ake ya daɗe yana siyasa, ya yi gwamnan Lagos sau biyu. Menene ake tsammani, menene tsammanin kan yi shigo fara mulki, za a samu wani sauyi?
To, alhamdulillahi, a matsayinmu na 'yan Najeriya kuma 'yan Adam, fatanmu ne don Najeriya ƙasarmu ce, mu yi wa wanda zai kama mulkin nan fatan alheri. Amma akwai matsaloli da shi Tinubu zai fuskanta. Na farko, babu ma cikakken haɗin kai a jam'iyyar tasa ta kansa. Masu buƙatu suna nan da yawa. Saboda haka a yanzu ma haka an fara a ƙoƙarin naɗa shugabannin majalisa na dattawa da na wakilai. Saboda haka sai a yi amfani da zurfin hankali da basira zai iya daidaita wa'annan abubuwa. Na biyu, inda ni shine dukkan wani mutum, wani tsohon gwamna, kamata ya waje da shi, ya kai shi ambasada ko ya kai shi wani abin nan mai ba da shawara, shawarar da sai ya ga dama zai ɗauka, domin suna ɗaya daga cikin waɗanda suka lalata ƙasar nan. Na uku, ƙasar nan tana da ƙabilu da yawa, tana da harshe da yawa, tana da nahiya da yawa, tana da kuma addinai kala-kala, banda ma musulmai da Kirista. Saboda haka, fata na shine ya yi amfani da basirar da Allah ya bashi ya samu daidaito na ƙasar nan, kuma a ƙarshe dole ya adalci tsakanin mutanen ƙasar nan. Ana nan an zuba masa ido, ya sani cewa idan ya zo ya soma fifita kabilarsa ko waɗansu abokanansa ko ‘yan uwansa, to kamar yadda aka yi wa Buhari ca, shi ma za a yi masa ca. Babban abin da zan faɗa kenan a yanzu.
Yawa, da yi musu na kaji da irin gogewarsa da ake magana a siyasa, shekara 8 gwamnan Lagos, kuma ka ga dai rawar da ya taka lokacin ya sa kusan kudu maso yamman nan zuwa jam'iyya da gaba ɗaya ACN ɗin nan Shin me kake tsammani zai fara yi, wani sauye-sauye kake tsammani zai kawo?
A ni ba zan yi bayani ba akan ko shi idan ya kama ragaman mulki. Zan dai yi bayani akan wanda Allah ya bawa bacin mun gama maganar.
Allah ya ba.
Ba gama maganar kotu ba. Kotu ne ba. Zan zo gana cewa wani da wani da ba zai yi ba ai. Sai mun faɗa maka cewa wanda Allah ya bawa. Idan an riga mun gama takaddamar da ake ciki a cikin kotu, mun tabbatar cewa kotu ta ce mana a ba mu da gaskiya, wannan ne gaskiya, kun yi ci zaɓe, to amma akan wannan muke tunanin Allah ya yarda za mu samu nasara. To kuma idan ba haka ya faru ba, idan Allah ya ba kowanne Allah ya ba, shin mai fatan alheri, mu je mu mai bayan mu bayya, mu ba shi shawarwarin da muke tunanin zai taimaka wa ƙasar Najeriya a bisa kan kundin tsarin mulkin da mu muke tunanin zai yi wa a cikin Lagos, zai taimaka wa mutane.
Dodo Roji.
Yes, na goyi bayan magana shi. Ya kamata duk shari'o'in nan da ake na wannan ya ce ya kamata a yi su kahin a yi Kayan a rantsarwa.
A rantsarwa. Gwamnati Mustapha Salihu, me kake tunani da irin wannan Bola Tinubu dai ba bakon siyasa ba ne? Me ku da dama jam'iyyar ku ce, me kuke jin zai fara yi domin ya cika alkawuran da aka ɗauka a Najeriya?
Wani, for the first time na amince da wasu bayanai da Injiniya Buba Galadima yi akan cewa na farko dai ba zai zama ya shiga gwamnatin nan ba tare da matsaloli na rarrabewan kai a wurare daban-daban ba. Wannan tabbas kowa ya sani. Wannan yana ƙasa. Wannan hali ne ɗan adam. Conflict, zamantakewa, zo mu zauna zo mu bata. So akwai waɗannan matsaloli wanda za a samu, wanda za a yi gyara daga cikin jam'iyya, kuma da ita kanta ƙasan. Ita kanta ƙasan dole ne ya zama cewa ya duba haƙƙoƙin mutane daban-daban daban-daban, a zama cewa very sensitive da kabila da addinai da yankuna da kowa. Kowa ya zama cewa yana da ganin cewa ana ba shi dama kamar yadda ake ba wani. Kamar da su suka faɗa nan, ai sun ta bayanai akan cewa aiki kaza an karasar da shi a kudu, aiki kaza an karasar da shi a kudu, aiki kaza an karasar da shi a kudu, ba karasar da arewa ba. To shi ma yanzu ya kamata a ce an karasar da aiki kaza a arewa ba ƙara gobe ya ƙoƙari ya zama ya nuna cewa shi ba maganar bambancin kudu da arewa ko bambancin addini ko bambancin yare. To wannan zai taimaka matuƙa a wurin samun nasara ɗinsa a gwamnatance. A kuma na yi murna da shi dakta ya ce zaɓi duk wanda Allah ya bawa za su je su ba su da shawarwari na abin da ya kamata a yi. To wannan gaskiya wa abu ne wanda za mu zama muna murna da shi, domin wani lokaci in kai kana cikin al'amari, kai ba za ka ga abin da wanda yake waje ke gani ba. Kuma na tabbatar da shi a Sarjanu ba Tinubu zai saurare su inda ya kamata kuma ya gyara zai yi, kamar da ka faɗa, mutum ne wanda yake da basira na siyasa, wanda ya jima a trenches da su, kuma shi ma ya san me adawa ko adawa ne.
Kusa da
A kan bayanin da ne a kan constitution din ne, hakin tsarin kundin mulki ne, shine bayanin da ne. Idan aka ce an rusa zaɓen nan, kundin mulki ya ba wa daidai inda za a bi ta salin salin, ba wani matsala.
A kusa da ƙarshen
Zaɓe mai kyau aka yi yawan
mana kuma da abin dodo Injiniya Buba Galadima, shin mataimakin shugaban ƙasa zaɓaɓɓe kenan shi Kashin Shatima, akwai alamun zai taka rawa don ana cewa kamar shi zai zama shugaban ƙasan Arewa yadda aka samu Atiku farkon mulkin Obasanjo daga 1999 zuwa 2003. Ya kake ganin Kashin Shatima?
To, na farko dai ya kamata in yi magana akan bukatun Arewa. Ko da yake ɗan Arewa zai bar gwamnati bai yi ba. Ni babu wani abu da shugaban Najeriya zai wa al'ummar Arewa illa iyaka ya wuce yashe kogin nan na Niger ya taho zuwa Lokoja ya wuce Baro. Duk mutumin da ya mana wannan ya riga ya taimake mu, kuma ba kawai a yashe ba, a je Majalisar Ɗinkin Duniya wannan ruwa ya zama international waters, yadda ko da ƙasar nan ta rabu ba yadda za a hana jiragen ruwa shigowa.
Aikin da Yar'Adua ya faru ɗin
Eh, shi yasa nake baƙin ciki muke gani zai iya yi Bai san ma abin da ya auku ba har ya tara kayansa zai tafi yanzu.
To a gaishe ku. To in Allah ya kai mu rana wacce za mu kawo muku kashi na ƙarshe na wannan muhawara da shi Nasiru Adamu El-Hikaya ya shirya kan wannan gwamnati ta Tinubu da kuma gwamnatin Buhari da ta gabace ta. A shiri mai zuwa kacokan za mu maida shi ne kan duba shi Kashin Shatima, mataimakin shugaban Najeriya, da tasirinsa ga Arewa da kuma wataƙila zaton da ake na ko zai taimaka wa Arewa ta samu ci gaban da bata samu ba a can baya. Sannan kuma ta yaya zai bambanta da Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, a lokacin da ya zama mataimakin shugaban ƙasa a ƙarƙashin Olusegun Obasanjo? Ba da bayan wannan, akwai wata rawa da Buhari zai dinga taka daga bayan fage duk da cewa ya bar fagen. Nan za mu yi muku ban kwana sai mun dawo rana wata yau. A madadin shi Nasiru Adamu El-Hikaya da bakinsa, ne Ali Mustapha Sakwata a Washington DC. Ku huta lafiya.